Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin namu na tambayoyi da amsa wanda gidan tibin Eagle 24 suka ɗauki nauyin kawo muku, inda yau muka ɗauko muku babban malamin nan, wato Malam Nasiru Kamis Ciromawa. Malam ya yi magana akan abubuwan da mai azumi ya kamata ya aikata da ma wanda ya kamata mai azumi ba bai kamata ya aikata su ba. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما طيبا مباركا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, Eagle 24, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a wannan haɗuwa tamu ta yau takaitacciya, insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi azumin watan Ramadan. Musamman kuma tattaunawanmu ta yau za ta fi ba da ƙarfi akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, abubuwan da ake so mai azumi ya kula da su ya aikata su. Abu na biyu kuma, abubuwan da wato ba a so wanda yake azumi ya aikata su. Amma kafin wannan, a gurguje, shi azumi da Larabci akan ce saum. Wannan azumi musamman wato saumu Ramadana, azumin watan Ramadan. To ita kalmar nan ta saumu kalma ce ta Larabci, duk da ba za mu tsawaita a kan bayanin ta'arifinta ba, amma tana ɗaukan ma'anoni da dama. Takan ɗauki ma'anar rashin yin magana. Idan mutum ya yi shiru da bakinsa baya magana, to za a ce yana cikin yin azumi, kamar yadda ya zo a cikin aya ta 26 cikin Suratu Maryam, a inda sai da tuna Maryam alaihassalam take cewa: "Inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya." Ta ce yau na ɗau azumi, saboda haka yau ba zan yi magana ba. Kenan kalmar saumu tana ba da ma'anar rashin yin magana. Mutum ya kame bakinsa baya magana, sai a ce sama, ma'ana ya yi azumi, ko kuma ya sumu, yana yin azumi. To amma kalma ta azumi a wato istilahi, fassara ta malaman shari'a, tana da ma'ana da yawa da yawa. Kuma ma'anonin da malamai suke faɗa, za ka ga dukkaninsu suna bayar da ma'ana ce guda ɗaya. A asaumu istilahan, malamai suna cewa shine man'un nafsa anil akli wa shurbi wal jima', ma'ana wato mutum ya hana kansa gabarin ci da sha da kuma kusantar ya mace. Suka ce wa baƙil muftarati yawman kamilan min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah. Ma'ana mutum zai kame kansa. Wani lokacin zaka sun ce al-imsaku an shahawatayil badani wal farj, shine kamewa ga barin biyan buƙata ta sha'awa da ta baka da ta farji, da ta ciki da ta farji. Yin hakan kuma sai su ce bi niyyati taqarrubi ila Allah, da yin niyyar bauta ga Allah subhanahu wataala. To wannan a istilahi, mutum ya kame kansa ga barin ci da sha da kusantar mata da kuma dukkan wani abu da za a iya kaiwa baka. Hakan tun daga lokacin da aka ce alfijir ya bullo Kuma har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. In rana ta faɗi kenan an ƙare azumi, shi kenan sai kuma a buɗe baki. Amma yin hakan mutum zai yi ne da niyyar yana bauta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A gurguje, azumin nan Allah ya wajabta shi akan al'ummar musulmi tun a shekara ta biyu daga hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, a inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da ayan nan ta cikin Suratul Baqara, wadda duk mun santa, aya ta 183. Allah Ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, Allah ya ce an wajabta azumi a kanku kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummatan da suka gabace ku. Hakan an yi ne idan kun yi azumin, la'allakum tattaqun, lallai za ku sami wato abin da ake kira takawa, tsoron Allah. Wato ashe azumi babbar samararsa, babban natijarsa, ya samar maka attaqawa. Kar a manta, attaqawan nan ita ce abin da Allah Subhanahu ta'ala ya ce: wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Fiyayyen guzurin zuwa ga Allah Subhanahu ta'ala ka ji da tsoron Allah. To azumin ka in ya karbu, Allah zai samar maka wannan takawa. To wannan aya da ita ya zamanto azumi wajibi akan dukkan al'ummar musulmi. A sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, azumin nan wato wajibi ne da nassin hadisai da dama. Na farko dai, dukkaninmu mun sani cewa ɗaya ne daga cikin rukunai na addinin musulunci guda biyar. Malala ya faɗa cikin hadisin nan na hadisu Jibril, wanda mala'ika Jibril ya zo wajen sai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duk da mun san shi, hadisi na biyu a cikin Arba'una Hadisan Nawawiya. An tambaye shi menene arkanul Islam, shika-shikan musulunci, ya jero su, daga ciki akwai azumi. Waɗannan guda biyar: tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. To ɗaya in babu, musulunci babu. To saboda haka wannan azumi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Sannan kuma daga irin hadisai waɗanda suke nuna masharu'iyyarsa, hadisi ya tabbata wanda al'imamu Ahmad da Nisa'i suka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: haƙiƙa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fallanta muku, ya wajabta muku yin azumin watan Ramadana. Manzon Allah a cikin wannan hadisin sai ce: wasannantu lakum qiyamahu, ni kuma na sunnanta muku raya daransa, da rana ku kame baki, da daddare kuma ku raya daren azumin gobe. Wanda raya daren nan shine aka malamai suka ce shine sallar a tarawihi da ake yi. Saboda haka kenan idan kai azumi ka buɗe baki, bayan ka buɗe baki sai kuma ka zo kai tarawihi, ka yi ƙiyamun laili kenan. To maza Allah ce wanda yayi wannan biyun, yayi azumin ya kuma raya daren, man samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min zunubihi ka yaumi waladathu ummuhu. Ma'anar wannan, wanda duk ya azumci watan azumin ya kuma raya daren, misali ya yi sallah ashan alal aqal, to wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutukar ya haka har watan ya fita, to zai fita daga cikin zunubansa baki ɗaya kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kenan idan an ƙara azumi ana tashi ne babu zunubi gaba ɗaya, Allah ya yafe shi saboda azumin da aka yi da ƙiyamun lailin da aka yi. Shi yasa a nan wajibi ne yan uwa a kula da musamman sallar asham ɗin nan, ita ce a mazaunin ƙiyamun laili. To a mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Mazala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi wanda Abi Huraira aka karɓo daga Abi Huraira cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa: kullu amali ibn adama lahum, duk aikin da mutum yayi nasa ne. Annabi ce: illa siyama, ma banda azumi, domin shi nawa ne kuma ni ne zan sakantawa mai azumi da sakamakon. Sai maza Allah yake cewa idan ranar da ɗayan ku ya kama yin azumi, na idan mutum yana azumi, to shikenan fala yarfus wala yaskhab fa in sabahu ahadun. Ba lokacin da zan ja larabcin ya fassara, bari in ci gaba da Hausa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idan mutum yana azumi, To sakamakon yin azumin nan, kada ya yi kwarkwasa, kada ya yi hira ta batsa, kada ya yi dukkan zance mummuna, kada ya riƙa kwarmatu, yana ihu a majalisa, yana hayaniya, yana ihu. Wannan ba a so mai azumi, in ji manzo Allah. Manzo Allah ya ce idan wani ya zage shi ko ya nemi faɗa da shi, ya ce da shi: "Inni imru'un sa'im, ni ai mutum ne wanda azumi nake." Annabi ce na rantse, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse muku da wato sarkin da ran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake kudura da iradarsa. Annabi ce la khalufu famus sa'im, warin bakin mai azumi, atyabu inda Allah min rihil misk, shi yafi kanshi da daɗi a gurin Ubangiji fiye da ƙanshin turaren almiski. Kuma mai azumi ina da farin ciki ƙwaya biyu. Farin ciki na farko sanda zai buɗe baki, farin ciki na biyu sanda zai gamu da Allah subhanahu wata'ala ranar alkiyama, a inda zai ga ɗimbin lada da ɗimbin sakamakon da Allah subhanahu wata'ala zai ɗauka ibashi sakamakon wannan azumi. Saboda haka zai farin ciki da wannan. To wannan hadisi ya nuna mana falala ta azumi, kuma kamar yadda hadisin da ya gabata ya nuna mana masharu'iyya ta azumi. A ijma'in na malamai, malamai gabaki ɗaya sun haɗu akan cewa azumi wajibi ne. Saboda haka yanzu mun ji azumi wajibi ne a cikin Alƙur'ani da sunna da ijma'in malamai. Abu na gaba wanda shine gurguje zan kama, shine abubuwan da ya kamata mai azumi ya aikata. Wanda yake azumi ana son ya aikata abubuwa ga wasu guda tara ko za su samu. Na farko, ana so yani ta'jilul iftar, ta'jilul iftar, ya gaggauta buɗe baki. Gaggauta buɗe bakin nan da aka ce mai azumi ya gaggauta yinsa, amma sai bayan rana ta faɗi. Da rana ta faɗi, ko an kira sallah ko ba kira ba, zai gaggauta ya buɗe bakinsa. Alal aƙalli maza Allah ya ce wanda zai buɗe baki ya buɗe da dabino, ko kuma ya buɗe da ruwa, ko kuma da abin da Allah ya hore masa kafin ya yi sallan magariba. Abu na biyu, ana so mai azumi ya wato jinkirta sahur. Sahur kalma ce ta Larabci. Su Larabawa idan suka ce sahur, abin da ake nufi da as-sahur abincin tsakar dare. Su Larabawa kowane abinci na lokacinsa da sunansa. To abincin sahur sunansa abincin tsakar dare, wanda sai in kai bacci ka farka ka ci abinci. To cin wannan abincin yana da matuƙar albarka. Lallai ana son mai azumi kar ya yi azumi sai ya yi sahur, domin ma'aiki sallallahu alaihi yana cewa: "Tasahharu fa inna fi sahuri barakatun." Lallai ku riƙa yin sahur, domin a cikin yin sahur akwai albarka. Kuma lokacin da mai sahur yake sahur lokaci ne na amsa addu'a. Mutum zai iya amfani da wannan dama ya roƙi Allah subhanahu wataala bukatunsa bayan ya yi sahur. Abu na uku, ana son mai azumi ya guji kalamai waɗanda suke na batsa. Ana so ya guji jayayya da musu. Kana azumi ba son ka riƙa musu. Abu na huɗu, ana son mai azumi ya yi addu'a bayan ya yi buɗe baki. Ruwa ya samu ko abinci ya ci, to yayin da ya gama buɗe bakinsa ana son ya yi addu'a. Amma addu'ar da aka fi so ya yi, ya yi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Da dama a islamiyu muna ta koya wannan addu'a cewa: "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afdartu wa alayka tawakkaltu wa bika amantu, zahaba zama'u wa ibtallat al-uruq wa sabata al-ajru insha Allah", ko wa sabata al-ajru ya wasi al-fadl. Ya zazzo kala daban-daban. Kuma zai iya yin guntuwa ya ce: "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afdartu", yake nan shi nan ma ya isa. To in kuma ya samu ya karanta duka, to lallai ana son mai azumi bayan ya yi buɗe baki ya yi wannan addu'a. Abu na biyar, ana son mai azumi wato lallai ya yi sahur kamar yadda muka faɗa a baya. To amma nan kamar ya maimaita ne, shi sahur ɗin ba wai sai lallai abinci ba, ko da ruwa ne da niyyar sahur, lallai ana son mutum ya yi don ya samu ladan albarka da take cikin sahur. Abu na shida kuma, shi sahur kamar da muka faɗa an fi son a jinkirta shi dab da fitowar alfijir, amma mutum kada ya kai shi kuma, akalla ka rage kamar minti 10 kafin fitowar alfijir. To a daidai wannan lokacin aka fi son yin sahur, ya fi lada, an fi samun albarkarsa a nan. Abu na shida, ana son mai azumi ya kame bakinsa gabarin zantuttuka na molanka.
Domin kan ƙarya ta shigo, kada munafunci ya shigo, kada annamimanci ya shigo. Abin da ake so yayin da kake azumi da baka, to ya zama zuciyarka da gabanka suna azumi, kamar yadda malamai suke kasa azumi kala biyar. Akwai saumul awam, akwai saumul khawas, akwai saumu khawasul khawas. To wannan saumu khawasul khawas shi ake son kowa, wanda zai wahala a samu mutane masu sauna, amma shi aka fi son kowa ya tsaya a kai. In kana azumi, gabanka suna azumi, zuciyarka ma azumin take, a zuci ma ba za ka saba Allah ba. Wannan shine azumin keɓantattun bayin Allah. To abu na bakwai wanda ake so mai azumi ya kula da shi shine a wato yawaita sadaka. Yawaita sadaka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin hadisinsa yana cewa afdalu sadaqati sadaqatun fi ramadana. Sadaka mafificiya ita ce sadakar da kai ka bayar a cikin watan azumi. Shi yasa nan ake jan hankalin yan uwa da a yawaita ba da sadaka. A nan an ce ka ba da sadaka ba sai wanda zai auna shinkafa ba, a'a, ₦5 ɗin nan idan Allah ya hore maka kana da ₦50, ka cire 5 ka bayar sadaka. Kar ka yadda baka bayarwa, kai ƙoƙari ka ciyar, kai ƙoƙari kai infaki a cikin wannan wata na azumi mai albarka. Akwai lada mai yawan gaske. Abu na takwas wanda ake son mai azumi ya kula da shi shine tilawatul Qur'an, yawaita karatun Alqur'ani. Lallai a kula da karanta Alqur'ani. Kamar yadda aka sani, Qur'anin nan ka karanta shi harafi ɗaya a baka lada 10. Har ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wannan hadisi ne sai na Usman dan Affana cewa la aqulu alif lam mim harfun, bal illal alifa harfun, fal alifu harfun, wal lamu harfun, wal mimu harf. In mutum ya ce alif lam mim, kaga harafi uku ya faɗa, to lada 30 za ba shi. A wannan gaba ne sai da na Ali karramallahu wajahu jama'a yake cewa ai wannan abun ma da ake nufi, idan ka karanta Qur'anin a cikin sallah kuma a tsaye kana sallah kuma a tsaye kana karatun Alƙur'ani, duk harafi ɗaya lada 100 Allah zai baka. Duk harafi ɗaya lada 100 Allah zai baka. In ka karanta Alƙur'anin cikin sallah amma sallah a zaune kake, duk harafi ɗaya lada 50 Allah zai baka. In ka karanta Ƙur'anin da alwala ba sallah kake ba, duk harafi ɗaya lada 25 Allah zai baka. To wannan falala ce daga Allah. Saboda haka ana son mai azumi a matsayin azumi na watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya a cikinsa. Allah ya saukar da Ƙur'ani nan gaba, inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr gaba ɗaya. Allah ya saukar da shi a Baitul Izza, daga na ke ɗaukowa ake kawowa muna jaman kamar da daidai aka sani a karatu. To ana son mutum ya yawaita karanta. Mala'ika Jibrilu yana zuwa wajen manzon Allah, manzon Allah yana karanta Alƙur'anin nan, ya karanta shi sauka biyu manzon Allah ya yi a cikin watan azumi tare da mala'ika Jibrilu. Shi sa wanda ya nuna ana son kowa ya dage da karatun Alƙur'ani a cikin watan azumi gwargwadon iko. Abu na tara, ana son itikafi, wanda itikafin nan tun da ya gabata malamai sun yi bayani a kansa, malam ma na ji an faɗa ya yi bayani a kansa, don haka ba zan tsawaita a kansa ba. Waɗannan abubuwa guda tara ana so lallai a kula da su, wato mai azumi ya aikata su. Abu na ƙarshe, abubuwan da ake so mai azumi ya guji aikatawa. Abubuwan da ake so ya guji aikatawa jama'a, na farko, ana son duk wanda yake azumi ya guji ɗanɗana wato abu ba tare da dalili ba, ba tare da uzuri ba. A yan san za ka iya ɗanɗanawa, ba laifi ba ne, amma ya guji ɗanɗana wani abu domin kada ya shige masa cikin maƙogwaro ya karya masa azumi. Sai dai idan akwai larura da ta sa shi ya ɗanɗanan, to wannan ba laifi. Na biyu, an kyamaci, makaruhi ne mai azumi ya yi madagu shay'in bila uzrin, ka tauna wani abu da haƙori. Za ka iya tauna wani abu da haƙorinka, amma ba a so ba, ba a so mai azumi ya tauna komai sai idan akwai uzurin da ya sa shi wannan tauna. Abu na wato huɗu kuma sannan a ƙarƙashin wannan, ba a so mai azumi ya yi duk wani abu da zai motsa masa sha'awa, ballantana ya taɓa ya mace don wata sha'awa. Duk wannan ba a son mai azumi ya aikata. Abu na huɗu, an halatta mai azumi, an karhanta kai mai azumi ya aikata dukkan abin da zai sa shi ya ji rauni, ya ba shi rashin ƙwari a azumin da yake ɗauka. Ma kada ya aiki mai wahala, kada ya ɗora wa kansa wasu abubuwa da za su wahalar da shi, su sa shi azuminsa ya zama ya wahalar da shi, kamar a yi masa ƙaho da makamantan irin wannan, a zuƙi jininsa. Kada ya yi wannan. Sannan abu na biyar, An so an karhanta ka mai azumi wato ya ɗanɗana abinci ba tare da wani dalili ba. Mai azumi ya ɗanɗana abinci ba tare da wani dalili ba, ya ɗanɗana miya ko ya ɗanɗana wannan, ba a son mai azumi ya aikata shi. Malamai suka ce fa in kana lihajatin fala yukrahu, amma idan akwai wani dalili to ba a karhanta yayi hakan ba. Abu na ƙarshe zama sai a kula da sallar asham, a kula da sallar asham, a kula da sallar asham. Sallar asham raka'a ce guda 8 ko guda 10, da kuma shafa'i da wuturi, kaga 13 kenan, ko guda 20 kamar da sai na Umar ya haɗa mutane aka yi raka 20, ko guda 36 kamar da sai na Umar bin Abdulaziz ya haɗa mutane aka riƙa yin 36. To wannan lallai a kula da shi a riƙa yi wannan, wato zai tabbatar da mutum ya samu cikakken lada na azuminsa, kuma ko ba komai mutum ya bi umarni na Annabi alaihi salatu wassalam. Jama'a, da 'yan waɗannan kalmomi nake so in dakata a nan. Na fata Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da ɗan abin da aka ji mun faɗa. Abin da duk muka yi daidai to Ubangiji Allah daga gare ka ne, wanda kuma ka kuskure daga gare ni ne. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka amfanar da mu, Allah ka karɓa azumin mu. Wannan gidan a talabijin mai albarka Eagle 24, Ubangiji Allah ya daɗa albarka, Allah ya bunƙasa shi, Allah ya taimaka wa mamallakansa, Allah ya yaɗa shi, Allah ya yauƙaƙa shi, Allah ya albarkace shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na tambayoyi da amsa, wanda gidan TV Eagle 24 ya ɗauki nauyin kawo muku, wanda ni Zaituna Yusuf Badawa nake jagorantar shirin, nake cewa da fatan za a sha ruwa lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.